Cikakkun 'yan mata ne amma fita suke daga gida su yi tafiyarsu inda ransu yake so kuma a lokacin da suke so ko ba izinin magabata, saboda yanzu sun girma suna da 'yanci.
Gaskiya bana wannan saboda bana so in saba wa iyayena.
Zaizayar ƙasa ta fara mamayar yankin Kurna Tudun Fulani.
Muna fama da matasa ɓata gari wanda suke iya tare hanyar sakamakon lalacewa hanyar.
Muna kuma tafe da fannin nan namu na har ma da fanninmu na gwarancin yara, ku dai ku dakace mu.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. San kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tanganda goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Baban Abdul, ni fa gaskiya na gaji. Kullum yaran nan faman biyan kuɗin makaranta ake, amma jiya yau ni kawai Madina za a kai su.
Madina, haba, ina naga kuɗin biza da tikitin da zan kai su Madina.
Ha.
Me ya baki dariya kuma?
Habba, ai dole ne maka dariya. Yanzu kana cikin garin nan baka san hamshakiyar makarantar Madina College ba?
Aha, na kuma gane.
Ai Madina College Kano haɗaɗɗiyar makaranta ce da suka tanadar wa yaran mu tsarin koyarwa mai nagarta da kuma shirya muku ɓangarorin karatu daban-daban da suka haɗa da koyar da yaran mu ilimin boko zalla a ɓangarorin pre-nursery, nursery da kuma ɓangaren koyar da larabci, ilimin addini a ɓangaren yini da ya ƙunshi karatun boko da na islamiyya tun daga ƙarfe 7:30 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ɓangaren sakandare tun daga JSS1 har zuwa JSS3.
Makarantar Madina College Kano.
Adireshin suna nan a gurin gawa layin firamare da Jambulo Gate na biyu da Kadawa Rijiyar Zaki da Yamadawa Ɗorayi Babba.
A ƙaramar hukumar Gwale.
Don ƙarin bayani a kira 07032321832. Madina College, ilimi gishirin rayuwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nutsa ta cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti domin tattara alƙaliman adadin ababen hawa na haya a faɗin jihar domin sanin wuraren da ya kamata a samar da tituna ko faɗaɗa su don takaita haɗura. Kwamishinan Sufuri Muhammad Digol ne ya bayyana hakan ta cikin shirin Barka da Hantsi na tashar Freedom Radio. Ya ce a mako mai kamawa ne gwamnati za ta samar da motocin sufuri ga al'umma da nufin sauƙaƙa tsadar sufurin haya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya nemi da a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan garan Bawul domin mayar da mulkin tsarin karɓa-karɓa a tsakanin yankunan ƙasar guda shida. Atiku Abubakar, wanda shine ɗan takarar PDP a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a bara, ya yi wannan kira da a mayar da shugabancin ƙasar ya zamo zango ɗaya na shekara 6 maimakon zango biyu na shekara huɗu huɗu. Rundunar tsaro ta ƙasa ta ce an sallami Seaman Abbas daga aiki ne bayan da wata kotun soji ta same shi da wasu laifuka uku da ake zarginsa da aikatawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Birgediya Janar Tukur Gusau, ya shaida hakan ga BBC, har ma ya ce Seaman Abbas ya yi wasu abubuwa na rashin ɗa'a. Takaitattun labaran kenan tare da ni Madina Shehu Hausawa daga sashen labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Laraba wanda ya kalli batun yadda wani matashi ya shiga satar tukwane da bai samu ba ya wuce har uwar ɗaka ya ɗauke wa mai gidan babur ɗinsa a dab da gadon barcinsa. Ko da dai a yau ya amsa laifinsa a gaban kotun addinin Musulunci da ke Hisba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa.
Har ma ya yanke masa hukuncin ɗaurin wata 4 ko taron naira 20,000. Tun da dai ya amsa laifin nasa. Ga kuma ra'ayoyinku da kuka turo a kan batun tare da jakada Ibrahim Bashir Abubakar.
Za mu fara da saƙon Zainab Haruna ya kasai, inda ta ƙyalƙyale dariya take cewa, amma fa gaskiya abin da ciwo, Allah ya kare na gaba. Idris ya Chalawa ku cewa yake wannan shi ake kira da bonono, gaskiya ba daɗi, duka biyu an sace kuma an ga asirin ɗakinka, Allah ya mayar masa da alkhairi. Humarar Suleiman Zango ita kwa cewa take, subhanallahi, duniya ina zaki da mu, ga mari ga tsinka jaka, wannan rayuwa sai dai mu ce Allah ya gyara mana. Turka shi, wannan shi ake kira da babarodo, Allah ya kyauta. Ƙone daga maman Safuna da Isan, gaskiya wannan lamari babu daɗi, Allah ya shirya kawai. Sako ne daga Abba S. Bai, ya sallam, muna masa addu'ar Allah ya mai masa da alkhairi. Sako ne daga ɗan Ƙaraye. Za mu karkare da saƙon Inuwa Limawa, inda yake cewa, subhanallahi, Baba Suda, wannan shine ƙarfin hali, barawo da sallama a ci haƙuri ɗaki, wata rana shi ma ɗauke shi zasu yana kwanci.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana kuwa batu ne kan yadda taɓarɓarewar tarbiyya ta sanya wasu daga cikin iyaye sakarwa 'ya'yansu, musamman mata, idan sun kai munzali. Sai su sakar musu lasisin fita duk inda suke so babu tambaya, inda wasu daga cikin 'yan matan wannan zamani suke ɗabi'ar duk inda za su ba za su sanar da iyayensu ba. Shin laifin na iyayen ne ko kuwa na 'yan matan ne? Ko da ba da can can ba, a baya-bayan nan ma a iya cewa abun ba haka yake ba, domin kuwa wata mahaifiyar 'yarta bata isa ta tambaye ta fita ba, sai ta ce sai ta gaya wa gyatuminta tukunna. Kaga kenan ta nuna mata da ita da 'yar duk suna ƙarƙashin kulawar mai gidan, saɓanin wasu iyayen maza na yanzu da sai ka ga sai ya dawo yake tambayar ina wance, sai ka ji ana cewa ai tun rana ta fita har yanzu bata dawo ba. To ina ta tafi? Ni ma ban sani ba, ko ni ma bata gaya min ba, na ga dai ta yi wanka ta shirya ta fita. Kai ka ji lalacewar tarbiyya, kuma ba lallai ne idan ta dawo a ce ina kika je ko daga ina kike ba, balle ta ji abin da ta yin ba daidai ba ne, kar ma a ce idan ta dawo ɗin tana zuwa da 'yan wasu abubuwa. To mai sauraro, wannan fa ana maganar idan fa gyatumin mai bibiya kenan, tun da dai wani idan bai ga 'yar ba ko tambayar ma ba zai ba. Kan batun ne jakadun Suda Ibrahim Bashir Abubakar da Husna Suleiman Ɗanladi suka jiyo mana ta bakin wasu daga cikin iyaye kan ko idan 'ya'yan nasu mata za su fita suna tambayar su ko su gaya musu inda za su je?
Nawa insha Allah in za su fita za su ce mun za mu je guri kaza, zan ce to shikenan, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. Kamar ƙarfe nawa kuke ganin za ku dawo? In sun faɗa da bakin su, ina ga lokacin yayi nisa, zan iya cewa a'a, ya lokaci yayi nisa, a je a dawo akan lokaci, ko ba gaskiya ba.
To suna iya dawowa lokacin da kika saka musu?
Gaskiya ba kullun ne ake dawowa akan lokacin da ake gaya musu ba.
A sosai mana, suna gaya mini, sai sun tambaye ni sun ce za su je wuri kaza sannan na ba su dama, kuma in na ce ga lokacin da za su dawo suna dawowa.
Ko da yaushe in kika ba su nan lokacin a lokacin?
Insha Allah, sai dai ba za a ga lokaci, dole wata ran yaro ya dan ƙara minti 5, minti 3, amma suna dawowa.
Wani lokaci ana ganin fa yaran kamar su sun shirya fita da ƙawayensu, za a je guri kaza, kuma a ce sun faɗa kuma an hana su, to ya suke kasancewa?
A in na hana su ya hannu, ai in dai ka isa da yaron ka kana shi ya hannu.
Su ma wasu 'yan matan mun jiyo daga nasu ɓangaren, shin idan za su fita suna faɗar inda za su ko kuma suna tambaya sai an bar su su tafi?
Gaskiya bana wannan saboda bana so in saba wa iyayena. A gaskiya ina dawowa akan lokaci, idan ban dawo ba to sai dai matsala haka ta abin hawa.
In kika ɗara wannan lokacin, wani hukunci ake miki a gida?
Gaskiya tana mun faɗa sosai.
Gaskiya bana fuskantar wani ƙalubale saboda bana yawan fita ma a gida baki ɗaya. So in zan fita yawanci an san inda nake zuwa. Ana cewa ina zaki je, na faɗa ga waje kaza zan je, za a bari. Kuma ba a ƙayyade min lokaci saboda an san ina dawowa da wuri. Idan na je duk yanda aka yi magariba, lokacin magariba na dawo gida.
To ko al'umma me za su ce dangane da yadda suke kallon wannan ɗabi'ar ta wasu daga cikin 'yan matan wannan zamanin har ma da iyayen gaba ɗaya? Jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo mana.
Yanayin rayuwa ne kawai wanda shugabanni su suka ɗora mutane akan wannan. Duk abin da ga mutum yayi, ko mace ko namiji, wallahi shugabanni su ne Sila.
Yanzu shugabanni sa ce iyaye kar ku kula da 'ya'yanku?
Duba wannan ba ne.
To menene?
Ai hankali ne da ya tashi na rayuwa, na tsadar rayuwa. Duk yawanci tarbiyyar ba kan yara take. Duk yanzu wannan Allah Allah yake ya zai goben da ya tashi abin da zai sa a bakinsa.
Gaskiya abin da yake kawo wannan akwai sakaci na iyaye, kuma 'ya'ya amana ce a gurin kowane uwa ko kuma kowane uba. To amma daga munzalin an ga yarinya ta girma, an ga za ta iya fita ta nemo wani abin da za ta iya ci da iyayenta, ci da kanta. Wani gidan za a ga faɗa ma ba a isa a yi mata ba. Za a ga ma ita take wa iyayen faɗa, ita take wa yayyinta faɗa, ita take wa ƙannenta faɗa. Wannan ba tarbiyya ba ce. Talauci shine ya haddasa haka. In a ce mai gida ya ɗauki nauyin gidansa, yana ji ya ɗauki nauyin matarsa, ya ɗauki nauyin 'ya'yansa, ya za a 'ya'yansa ko waje su leƙo in ba makaranta su je ba? Wannan yana daga cikin talauci da mutane suke ciki, shi ya janyo haka.
Da muka je ga iyayenmu na dauri kuwa don tuntuɓar su yadda 'ya'yan nasu suke a lokacinsu in za su fita, sai suka gaya wa jakadiya Yusra Ismail Zubair cewa.
Ana barin su fita amma ba su kaɗai suke fita ba, dole sai da wakili, sai da yaro wanda yake zai sa ido a kansu. Ana bibiyar su ina suka tafi, kuma ana bibiyar su ina suka shiga, ina za su je, ina za su dawo a wannan lokaci. Yarinya waje na in za ta fita ta ce unguwa, akwai yarinya sa'a ta ko ƙasa da ita, tana biye da ita, tana kula da ita, da haka za su je, da haka za su dawo.
Suna tambaya idan za su fita?
Dole sai sun tambaya, dole su sai sun tambaya.
Tambaya ce, baba zan fita.
Sai sun tambaya, baba zan je guri kaza, na za ki je? Zan je guri kaza, ku tafi da wani ko ku tafi da wance. A haka ke ba kya so ma ki kura ki laifi ba, domin babanki ya sani ko kananki ya sani ko kanwanki ta sani.
Masanin halayyar ɗan adam ɗin nan Dr. Idris Salisu Rogo da ke Jami'ar Bayero a nan Kano kuwa, da muka tambaye shi kan yadda suke kallon irin wannan ɗabi'ar cewa yi.
Gaskiya shi ɗan adam kullum ba lokaci da ake samar da shi ba. Nagartar shi da rashin nagartarsa yana ɗaukar lokaci, time series ne. Akwai abin da ake kira spill over effect na developmental stage. Kowane ɓangare da mutum tun ranar da aka haifi mutum, to akwai abubuwan da ake ke buƙata basic na kulawa daga iyaye. Idan aka rasa su, to idan ya tafi stage na gaba, to za a ga ba daidai ba, saboda zai ɗauko bashin wannan abun na gaba. So da haka da yawa zaka ga iyaye, kamar yadda Bahaushe yake cewa shi ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. So lokacin da ya kamata iyaye su dinga kula da wasu abubuwan ba sa kula, sai kuma a hankali sai mutum ya yi developing wani ideology, sai kuma ya ɗabi'anta da wannan abubuwan. Saboda haka duk yarinyar da kaga tana fita ba tare da izinin iyayenta ba ko ta bujuro da irin wannan ɗabi'un, to akwai wasu gap da iyayen ba su cike ba lokacin da mutum yake yara yake ƙarami. Na farko, ko ba a jawo ta a jiki ba. Na biyu, ko ana ƙarya, wato an ɗora ta akan wata ɗabi'a mara kyau, ko an takure ta da yawa. Wannan takure ta da yawa yakan sa ta yi developing wani abu na da ta dinga concealing wasu ɗabi'unta.
Malam Ali Ɗan Abba, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya bayyana mana yadda ya kamata a ce 'yan matan sun yi idan za su fita a addinance, tun da dai shi addini ba haka ya bar mu kara zuba ba.
To dukkanin 'ya'ya ababen sanyawa ido ne da kuma kiyaye mu'amalar su da suke ta yi wata hanyar yan abokai ƙawaye. Wannan wajibi ne ya zama da cewar magidanci ya dinga sanya ido. Don haka mace idan za ta fita a dinga sanin ina ta dosa kuma ina za ta je, a dinga kiyayewa. A ka'ida ma so ake zama da cewar tana da ɗan rakiya domin a kiyaye, domin duba da ma mace ko da matar aure ce yanzu da za ta yi tafiyar yini da kwana, to wajibi ne kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a haɗa ta da muharraminta wanda zai kula da ita. Ita tana da rauni matuƙa ƙwarai da gaske a lokacin da za ta buƙaci wani neman taimako da sauransu, to ya kamata a ce an kai mata agaji, kuma wanda zai kai mata agajin nan ya zama na cewar muharraminta ne. To don haka duk lokacin da idan za a yi irin wannan fitar ta dinga sanarwa kuma ta nema izini. Don haka mahaifiya ta dinga ba da dama, uba shine dama wanda ya kamata ya zama na wajibi cewar ya dinga sanin abin da yake shige da fice dangane da abin da yake gudana cikin gidansa. Da haka kada ku ci amanar Allah, kada kuma ku ha'inci wannan amanoni da Allah subhanahu wa ta'ala ya danka muku.
To gyara kayanka dai bai taɓa zama sauke mu raba ba, kuma wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu na wannan rana wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano. Yana nan kuna zuwa za ku tarar da shi a wallafe. Ga ma wasu daga ciki tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Mu fara da ra'ayin matashin nan Musa Rafin Kuka, ya ce akwai rashin tarbiyya daga iyaye, da a ce a nuna mata tun tana yarinya tabbas za ta koya kuma har ta riƙe. Abdullahi Walizawa cike ce maganar gaskiya ina ganin wanda rashin gaskiya ne yake sawa hakan. Amma dai mutum yana da gaskiya to ya kamata ya sanar da iyayensa. Yayin da Abajis yake cewa gaskiya ni dai a tawa fahimtar hakan baya rasa nasaba da tashin tarbiyya kai tsaye da kuma wani lokacin su ma wasu iyayen rashin bibiyar lamarin 'ya'yansu. Nana Salis take cewa raini ne kawai, ba kuma komai yake kawo hakan ba sai talauci, watakila su ne suke ciyar da kansu.
Ko su ciyar da iyayen nasu. Kaga kuwa ba lalle ne su ga darajar iyayen nasu ba, barantana har su ga girman su kuma su maida su su ne gaba da komai. Allah ya raba mu da irin haka, iyayenka ko aya suke su ne iyayenka. Nima Muhammad Muktar ta ce mu a gurin yarinya bata isa ta fita ba har sai ta tambaya kuma ta faɗi da wanda za su fita unguwar tare. Yayin da Jidda Usman ta ce renin iyaye ne baba su da wata bata ɗauki iyayenta bakin komai ba, wasu iyayen kuma sakacinsu ne tun da fari idan yarinya ta ɗauko haka ba za a kwaɓe ta ba sai lokaci ya ƙure. Allah ya ƙara shirya mana zuri'a baki ɗaya. Fatima Ashiru da yake abin na mata ne suke cewa gaskiya mu dai ba mu yi haka ba domin ko duk wajen da za mu je sai mun sanar. Allah ya shirya mana yaranmu na wannan lokaci kuma ya kamata iyaye su yi yaran nasu wannan tarbiyya. Ummi Auta tana ganin aireni ne kawai ko ban ɗaki za mu shiga sai mun faɗa. To in ba rainin hankali ba kawai fu mace ta fita babu neman izini, idan kuma ta fita wani abin ya same ta fa ko kuma aka kawo gawarta? Allah dai ya shirya da mu. Hamisu Bala Hamisi Garko ya zamanto tagiya a tsakanin kallabi ya ce ba su da Allah ne ya kawo wani zamani, amma gaskiya da sakacin iyaye ya kamata su ƙara sa ido akan 'ya'yansu domin amana ne a gare su, musamman mamata. Zahardin Lawan Magasawa ya cire cafke ya ce baba su da kenan wannan a nawa ganin rashin gaskiya ne domin wasu gurin da za su ma gurin da bai dace ba ne. Kaga ƙwaya za su faɗa? Allah dai ya shirya mu. Zakariya Murtala ya ce wallahi haka ne su da sai dai mu ce Allah ya kare waɗanda ba ma yi suke ba. Makarkare da ra'ayin Ahmad Musa Gane ya ce wa wasu da gaskiya sai dai idan dama yarinyar ta rena gidansu da iyayenta. Shi yasa take ganin ta kai matsayin da za ta fita ba tare da ta sanar musu ba. Irin su kuma haka suke dawowa gida har aurensu suna fita ba tare da izinin miji ba. Wasu kuma ganin cewa suke sun mallaki hankalinsu shi yasa suke fita ba tambaya. Don haka iyaye su yi duba na musamman akan wannan al'amari wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Na so a ce mun karanto saƙon Usman Sani Ahmad da Awal Muhammad Fidikili da ya fashe da kuka, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ki Alin Manzo.
To madalla da aikin baba, za ku iya bibiyar mu shafukan namu na sada zumunta Facebook da TikTok da X da YouTube duk a Dala FM Kano, inda za ku yi mana liking, ku yi comment, ku danna ƙararrawa, muna jiran ku. Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci, mu kuma fara da yadda a ci gaba da tallafin duba marasa lafiya a kyauta na wata-wata da fitacciyar cibiyar bayar da magungunan gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamilu Bus Stop ta saba yi a wannan karan ma. Manajan Arewa Rediyo Shehu Bala Kabara ne ya ɗauki nauyi. Ga masu son cin gajiyar tallafin sai su yi hanzarin ziyartar cibiyar ta Mamman Adam Ɗorayi da ke garejin Kamil Bus Stop a ranakun Asabar da Lahadi masu zuwa daga ƙarfe 8 na safe har zuwa 5 na yamma a yanki kati a kan ₦1,000 kacal, amma dukkan gwaje-gwaje da magungunan da lalurar mutum take buƙata kyauta ne, kuma tallafin ya haɗa da dukkanin masu fama da kowace irin lalura, kama daga kan sanannun cututtuka na yau da kullum da ma waɗanda suka shahara wajen wahalar magani na fili da na ɓoye, kai har ma da waɗanda suka keɓanta da maza ko mata ko ƙananan yara. Domin ƙarin bayani ko ɗaukar nauyin wanda za a yi a nan gaba sai a kira lambar waya 08060250051. Marasa lafiya sai a yi hanzarin cin gajiyar wannan tallafi na duba marasa lafiya tare da ba su magunguna a kyauta a cibiyar Mamman Adam Ɗorai garejin Kamilu a ranakun Asabar da Lahadi masu zuwa, da fatan Allah ya ƙare mu da lafiya.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren Ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks, akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Agwa Plaza na kallon Stadium Secondary School dab da mahaɗar France Road kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
Bayan samun gagarumar nasara da lambobin yabo kan kwarewa da bin ka'idojin koyarwa a fannin lafiya, Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology da ke garin Tudun Wadar Ɗan Kade ta sake buɗe portal domin ɗibar sabbin ɗalibai na shekarar 2024 zuwa 2025. Makarantar Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology ita ce mafi girma a wannan yanki ta fuskar ƙwararrun malamai, kayan aiki na zamani da sauran ababen more rayuwa.
Yanzu haka kuna iya samar wa yaranku gurbin Wato admission a fannin kiwon lafiya kamar pharmacy, community health, CHU and J2, medical lab technician MLT, National Diploma in Public Health, National Diploma in Environmental Health Technology da Certificate in Traditional Birth Attendant TBA. Domin samun gurbi a wannan ƙayatacciyar makaranta, kai tsaye a garzaya harawar makarantar da ke kan titin zuwa garin Jos da ke garin Tudun Wadar Ɗankari a jihar Kano kusa da gadar Hanyawa.
Wa kira lambar waya 09046590965 ko 08065029182 ko a shafinsu na intanet www.jcosa.edu.ng.
A shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. A shafarar Country Yogurt a ji daɗi. Fura mai daɗi ga garɗi malam, a shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. Ingantacciya ga tsafta malam, a shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. Kai daɗi na furan nan ya zarta kwatance. A shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. Ka wa budurwar ka tsarawa gunzance. Shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. Kai ma magidanci ka siya a taƙaice. Shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya. Tsofaffi na sha da samarin gaske. Shafarar Country Yogurt a ji daɗin duniya.
Ko hanzarta kawai ku nemo damammiyar farar Country Yogurt a dukkanin manya-manyan kantinan da ke faɗin Kanan da ko a kira 09077771879.
Barkanmu da dawowa, to yanzu kuma sai koken al'ummar yankin Tudun Fulani da kewaye kan yadda suke kokawa dangane da zaizayar ƙasa da suke fama da ita a yankin tare da jakada Abubakar Sabo.
Al'ummar na yankin Tudun Fulani da kewaye sun ci sun daɗe suna kokawa kan yadda zaizayar ƙasar ta addabe su domin har rashin tsaro ta sabbaba musu, kamar yadda Alhaji Ali Zubairu da kuma Sani Musa suka shaida wa su da.
Gwamna muna masa tuni ya taimake mu ya ji kokenmu.
Kun je kafa da kafa misali kun same shi?
Ba mu je kafa da kafa ba, amma dai an yi irin wannan, an zo an ɗau hoton wurare ko mun ji shiru, shine muke tuni a taimaka mana.
Menene babban abin da ya fi damun ku?
Wallahi wannan rihin hanya da yana ci mana tuwo a ƙwarya, saboda da daddare har ana tattare ma mutane akan ɗan yi musu kwatuttuka a gurin.
Gaskiya dai matsalar da take faruwa a tattare da wannan unguwa tamu, muna fama da matsalar rashin tsaro ma, kuma sannan muna da ramuka a wajen. Akwai muna fama da matsalar erosion, zaizayar ƙasa. Duk wannan abubuwan ramun nan yanda ɓata gari ma in sun shigo unguwar, to wannan ramin suke fakewa da shi.
Shi ma sakataren ƙungiyar sulhu alheri ne kuma ɗaya daga cikin jami'an rundunar tsaro a yankin, Salisu Abubakar, wanda aka fi sani da na gidan Gausu, ya ce sun sha korar ɓata gari duk dai musabbabin zaizayar ƙasar.
Na farko, mu da muke ba unguwa gudunmawa ta ɓangaren tsaro, sakamakon lalacewar wannan hanya jama'an suka taso babu damar da za su ɗan yi tafiya mai sauri akan titi. Muna fama da matasa ɓata gari wanda suke iya tare hanyar sakamakon lalacewar hanyar.
Kan hakan ne muka taɓan alli da ɗaya daga cikin ƙusa a hukumar da take kula da zaizayar ƙasa a nan jihar Kano, wanda ya ce tabbas gwamnatin jihar Kano ta san da batun, amma ta tura jami'anta sun je sun yi aune-aune. Kawai al'ummar yankin su sha kuruminsu, kakarsu na dab da yanke saƙa, duk da dai bai damu na muryarsa ba. Sha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan batu ganin haƙa ya cimma ruwa. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To kafin ka yi nisa gara ka sauke mana dakon fannin nan namu na gwarancin yara.
Fannin namu na gwarancin yara a yau tafe yake da gwarancin yaro Muhammad Murtala, wanda bayan ya yi gwarancin mahaifiyarsa Malama Khadija, wacce aka fi sani da Ummi, ta yi ƙarin bayani.
Takara.
Zakara zai ce ya ce jakala.
Buhindi.
Firinji zai ce ya ce fiyinji.
Riga.
Riga ya ce liga.
Kafa.
Ƙafa ya ce kafa.
Sai kuma Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da fannin namu na gwarancin yara. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannan ka da ƙoƙari dattijo, sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da take ɗauke da fannin nan namu na.
Yau fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne akan wani abu wanda masu kamun kifi wato 'yan su ke amfani da shi don kamo kifin. Kan hakan ne muka zagaya don jin ko me ake kira da taru.
Allah ban sani ba. To gaskiya dai shi taru dai. Kai.
Allah ba zan iya ba.
Wannan gaskiya ni dai taru dai na taso ana cewa tarun kuɗi, ni gaskiya ke san taru, ban san wani abu ba in ba taru kuɗi ba.
A Hausance kamar haɗaka kenan.
Sai dai kalmar taru kamar haɗaka, wannan ya zo wannan ya zo, ita ce taru.
Wallahi ban sani ba.
Ai mu ba mu san taru ba, da dai harkar bal aka tambaye mu to mun fi kauri a nan.
Dr. Magaji Ahmad Gaya ya yi mana ƙarin bayani kan menene tarin da ma yadda yake.
Kamar yadda aka yi magana ko kuma aka yi tambaya akan maganan can menene taru. To dai a taƙaice idan aka ce taru wata babbar raga ce mawadaciya wadda masaƙa na Hausawa na gargajiya suke saƙawa domin amfani da ita musamman wajen kamun kifi, da masunta suke amfani da ita wajen aiwatar da sana'arsu na su.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannin ki da ƙoƙari Husna, duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Yakubu Ibrahim Dogarai ya tace kuma ya sada ni da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.